Ko suka yi ƙememe.
Farko abin da zan ce, Jamilu, muna godiya ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai bisa irin namijin ƙoƙari da shi mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa yake yi a koda yaushe kamfen ake yi. Yanzu ka duba irin tituna da za a yi a cikin Tumfuren nan ko ta ina, lungu da sako. Sannan sun ga ruwan Tumfuren nan da yardar Allah saura ɗan kiris kowa ya wadata da ruwa a Tumfure bi izinin lahi da yardar Allah wannan matsala ta kusa ta ƙare. Al'umma kuma shaida ne. Abu na gaba, Jamilu, shine a koda yaushe mu kira da muke tai akan Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, tunda muka fuskanci mutum ne mai son al'umma kuma mai kishin ƙasarsa, mai tausayi da imani, irin shugabanni da ya kamata a ce mun zaɓa ko kuma irin shugabanni da ya kamata a ce mun ba wa gudumawa, in har ba wai muna abin dan kanmu kaɗai ba ne, to ya kamata mu ci gaba da ba shi mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya goyon baya.
Honorable Khalil Ahmad na faɗa, a lokacin a kwanakin ba an jika kana ta shiga kafafen watsa labarai lokacin kafin a kaɗa gangar siyasan nan. Da aka kaɗa gangar siyasan nan sai aka ji ka shiru, ake ga kaman shi yasa ma baka gari ko ka ja baya da jam'iyyar APC ne. Anya babu wani takun saka kamar yadda ake zargi?
Ni ban da takun saka da kowa, ni har ga Allah babu abin da zai raba ni da mai girma gwamna. Daidai kawai mu dai kiran da za mu yi, mutane da mai girma gwamna ya ba su madafan iko. Da ya kamata yanzu su buɗe ofisoshinsu, su daina matsewa, su daina rowa. Duk babu waɗanda ba sa samun kuɗi. Mai girma gwamna ya ba su dama fiye da yadda ba a tsammani. Duk wani mai riƙe da wani madafan iko wanda yake da ofis ɗinsa a wannan gwamnatin, babu wanda ba a ba shi dama ba. Mutane, idan kuka je kuna neman alfarma, duk mutumin da hana ku gaya mana, da yardar Allah za mu ɗau mataki akan sa, sai mun yaɗa wa duniya wani irin kalan mutum ne, sai mun yaɗa wa duniya irin son.
Wani hujja kake da shi na cewa suna da wannan abun da za su bayar kamar yadda kake zargi?
Jamilu, ne ma dai SSA ne ƙarshen hujja kan.
Honorable Khalil Ahmad na faɗa, wasu za su zo su ji yadda za a yi ku ci zaɓe, musamman ganin yadda jam'iyyun adawa ga PDP ga NNPP nan da ƙarfin su. An zaci akan irin waɗannan abu za ka yi tsokaci.
Jamilu, idan ana maganar ƙarfi ne, babu inda suke da ƙarfi kamar APC. Ba don komai ba saboda APC ta ba da tubali na roman demokuraɗiyya a kowane local government. Kuma ina kalubalantar kowaye mutum ya gaya mana inda mai girma gwamna bai abun alheri ba, ya gaya mana inda mai girma gwamna bai taɓa ba a cikin 11 local government ɗin nan gaba ɗaya. Talaka ya yarda ya aminta. Ba wai dorido ba ne ba kawai da surutu son rai da son kai mutum ya fito ya yi ta karere yana ta zagin baki domin ya zamto sun samu fawa don a ciwo wasu mutunci a tozarta wasu. Mu ba irin wannan ba ne.
Shin ba kwa jin fargaba ganin yadda jam'iyyun nan suke karɓan?
Jamilu, babu inda muke jin fargaba. Fargaban ɗaya ne kawai, sai dai in a ce mai girma gwamna bai yi aiki ba. Tunda mai girma gwamna ya yi aiki mai al'umma suke so, aiki suke so. Kuma gwamnati ce ba azzalumar gwamnati ba. Gwamnati ce mai damuwa da kishi na al'umma. Gwamnati ce mai damuwa da kishi da jiharta. Gwamnati ce wacce take kare ran walau talaka walau attajiri. A yau ka duba, in ba irin wannan gwamnatin ba, gwamnati mai albarka, gwamnati mai imani, gwamnati mai tausayi, ka duba almajiri school. Almajiri school. Ka ce bai kamata a ce don 'ya'yan talaka ba da su zamto watsatsu don imani irin na mai girma gwamna, tausayi irin na mai girma gwamna, da kuma son ƙasarsa da kishin ƙasar.
Wasu suna ga akwai inda gwamnatin kunnan ta gaza, musamman ga 'yan kasuwa wajen tallafa musu, kuma gashi sun ba da lokutan su wajen ganin sun kawo.
Wato abin da yake faruwa, Jamilu, shine su ɗan kasuwan kansu sun fi kowa sanin irin yadda ake cikin wani yanayi, sun fi kowa sanin yadda kasuwar take, sun fi kowa sanin yadda tattalin arzikin duniya ya tarwatse, ya lalace, ya gurɓace. Kuma 'yan kasuwan mu na Gombe 'yan kasuwa ne masu hankali wanda suka san ya kamata, masu kishin talaka, masu kawo abin da ba sa ɗaura masa riba saboda talaka kar ya siya.
To Honorable, daga ƙarshe da me za ka rufe shirin?
Daga ƙarshe, al'umma, ina kira da babban murya, mai girma gwamna ya yi. Akwai mutanen da mai girma gwamna yake ta taimaka musu, yake ba su kwangiloli wanda ba sa taimaka wa kowa. Mai girma gwamna, mu ne masu ƙaunar ka, mu ne masu suka irin waɗannan kwangiloli da kake ta bayarwa waɗanda ba sa kare maka kimar ka da darajar ka da martabar ka. Mai girma gwamna, ka babu ka gani, ka babu ka gani, mu da yardar Allah wallahi tallahi sai ka ce na magana. In dai aiki ne kuma da aka yi na ci gaban ƙasa, kuma al'umma su gani, talaka ya gani a ƙasa buɗaɗɗiyar gwamnati, mai girma gwamna duk lokacin da ya samu lokaci ya zo ya zauna ya ce ga yanda kuɗin ku suka tafi, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Muna masu tabbatar muku al'umma, babu wanda ya kamata ku zaɓa a karo da biyun ba Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya ba. Wakilin ilimin na faɗa tun wajen Gombe na farko. Allah ya sa ka bai ta aka fara siyasar nan lafiya. Allah Ubangiji ya sa a kare ta lafiya. Allah ka sa wannan zaɓen yanda aka fara shi na a ce babu jinin ɗan adam ko ɗaya da ya zuba.
Honorable Khalil Ahmad na faɗa, shugaban ƙungiyar Kogezau na jihar Gombe. Da kuma kalamansa ne shirin na wannan lokaci yanzu kan zai da sa'aya a madadin Biliya Yaro da Wakin Tofa da ya hidimar shirya shi, sai Adamu Ibrahim Kaulani da ya tace mana a faifai. Sunana Muhammad Jamil Umar da na gabatar da shirin na wannan rana.